Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. ‘Yan uwa masu girma, ne muku
Rahmatullahi barakatuh.
Zan yi magana ne akan, ko zan tunasar da mu akan haƙuri da kuma kyawawan halaye, domin wannan shine kaɗai tafarkin tsira a rayuwar da muka samu kanmu a matsayinmu na musulmi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana rahama, ya mana tagomashi, ya ba mu addinin da ya fi kowanne, addinin da shi ne kaɗai addini a gurinsa, addinin da shi kaɗai za a yi a zama an samu tsira duniya da lahira. To lallai wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, ni'ima ce mai girma, duk da cewar yawancin mu da muka samu kanmu cikin musulunci ba ma auna yadda ɗacin abin da ba musulunci yake ba. Da yawa mutanen da suka musulunta suna ganin kyan musulunci fiye da wanda shi dama musulmi ne, saboda sun san inda suka baro. Sun baro cikin rayuwa mai haɗe da ƙunci da rashin tsari da rashin makoma. To haƙiƙa muna ƙara gode wa Allah da ya sa muka samu kanmu a cikin wannan addini nasa, addinin musulunci, shine addinin miƙa wuya gare shi baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya fi cancanta mu bauta masa, kuma shi ya fi cancanta ya ba mu hanya mafita a rayuwarmu ta duniya da lahira, domin tabbas mun san da babu mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara aka same mu. To lallai ba mu zo don mu zauna kawai mu rayu mu mutu ba, ko mu rayu wata a ce ba mu. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana rayuwarmu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana da kansa menene dalilin da yasa ya halicce mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Zariyat, sura ta 51, aya ta 56. Allah ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Haƙiƙa ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su bautata mana. Allah ya halicci aljanu da mutane don su bautata masa. To Allah subhanahu wa ta'ala tun da ya faɗi haka, to bautar Allah za ta kasance a gare mu ita ce kaɗai mafita. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana da bayi da yawa, duk halittu nasa ne, amma a cikin halittunsa sai ce aljanu da mutane su kaɗai, duk da cewar sauran halittu za su bauta wa Allah, to su aljanu da mutane su suke da zaɓi, su suke da zaɓin su bauta ko su bijire. Idan suka bautata wa Allah, Allah ya faɗi makomarsa, kuma Allah ya faɗi hanyoyi da za a bautata masa domin a samu tsira. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci mala'iku da sauran bayi nasa, Allah bai sa musu wannan zaɓi ba. Mutum da aljan kaɗai suke da wannan zaɓi na su bautata wa Allah ko kuma su bijire. To Allah ya karrama bani Adama, haƙiƙa Allah ya karrama mu har da ya sa mana wannan zaɓi. To Allah ya karrama mu sama da mala'iku, tunda mala'iku ba su da wannan nufi, ba su da wannan iko da za su bijire wa Allah. Amma mu Allah sai ba mu zaɓi, domin abin da muka yi mai kyau shi zai amfane mu.
Allah subhanahu wa ta'ala tun da ya sa mana wannan sharaɗi, to lallai bautar Allah sai mun yi haƙuri, domin wannan haƙurin shine kaɗai hanyar da za mu bautata wa Allah kuma mu samu Allah lafiya. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu ta wurare da dama. Cin jarrabawan nan yana cikin bautar Allah, domin ko makaranta da muke zuwa, kowace irin makaranta ce, ba lokacin da muke mai da hankali a wannan makaranta, mu nutsu, mu kiyaye ayyukanmu, mu haƙuri da duk wata buƙata tamu da wata damuwa irin lokacin jarrabawa. Kyakkyawan motsi ba ka so ka yi a ɗakin jarrabawa, domin in kai kyakkyawan motsi, invigilator zai iya zuwa kanka, in bai ga motsin da kai ba zai iya korarka, ka yi asarar wannan jarrabawa, kowace iri ce, ko ta shiga ajin gaba ce, ko ta gama makaranta ce, ko jarrabawa ce ta gurin aiki, kowace irin jarrabawa. Lallai jarrabawa tana da wani nau'i na dole mutum sai ya yi haƙuri sannan zai ci wannan jarrabawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin Suratul Mulk, sura ta 67, aya ta 2, Allah ya ce: "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah ya ce haƙiƙa shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarraba mu, ya ga wane ne zai fi aiki mai kyau. Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 155, Allah ya ce: "Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin." Allah ya ce haƙiƙa zan jarrabe ku da abubuwa kowane iri, abubuwa daban-daban, daga yunwa ce da tsoro da ƙarancin abinci ko ƙarancin kuɗi ko dukiya, da kuma mace-mace, da kuma wato rashin ‘ya'yan itace. Amma Allah a ƙarshe sai ya ce yana wa masu haƙuri bishara, domin mutumin da ya rasa wani abu ba inda ya kamata ya koma sai dai ya fuskanci wannan rashi da ya yi, kowane irin abu ne, da cewar haka Allah ya tsara masa. Ko mutum ya rasa wani nasa, ko ɗansa, ko mahaifi, mahaifiya da sauran dangogi, mutum zai mai da al'amarinsa ga Allah. Shi yasa Allah a aya ta gaba yake bayyana mana su wane ne waɗannan masu haƙurin a cikin Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 156. Allah sai ya ce: "Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Waɗannan masu haƙurin fa su ne lokacin da wata musiba ta same su ba sa komawa ga kowa sai ga Allah. Za su ce haƙiƙa daga Allah muke, kuma ga Allah makomar mu take. Kenan ko ka rasa wato kowane irin abu ne, ko abinci ne kake da ƙarancinsa, ko wani naka ne ya rasu, ko kayan abinci ko kayan marmari ko dukiya, dole ba inda za ka koma sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Ankabut, sura ta 29, aya ta 2. Allah ya ce mutane suna tsammani, suna tunanin ba za a jarraba su ba don sun ce sun yi imani. Kenan komai imaninka, komai tsoron Allahnka, Allah zai jarraba ka. Allah zai jarraba ka ba don ya san, ba don bai san me kake da shi na halayyarka ba. A'a, Allah ya sa jarrabawan nan ta zama hanya masa ko ka bijire masa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 185. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Kullu nafsin da'iqatul maut."
Dukkan mai rai ko kuwa duk wani rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, amma za a sakanta muku a ranar alƙiyama, a ranar ne kaɗai za ku ga sakamako. Faman zuhziha anin nar, wanda aka tseratar da shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka sa shi a aljanna, faqad faz, haƙiƙa wannan ya ci riba, ya samu rabauta. Allah sai ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah sai ya ce ita rayuwar duniya ba komai bace, jin daɗi ne da kuma ruɗi. Kenan in za mu bi ruɗi mu kasa yin haƙuri da rayuwar duniya da duk irin jarabawar da Allah ya mana, lallai akwai ƙalubale, domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana ita rayuwar ba ta da yawa, kuma akwai ruɗi a wannan rayuwar. A halin da muke ciki a yanzu akwai fitintunu da yawa daga social media, wanda ita ce tafi kowace fitina a wannan ƙarni. Abubuwa daban-daban suna bijirowa, kana gidanka ko kana ɗakinka ko kana waje daban ba tare da ka haɗu da kowa ba, amma sai ya zama wannan wato abu ya ɗauke ma hankali har ka kashe wasu awanni kana sauraron wani abu ko kana kallon wani abu wanda ba zai ƙare ka ba duniya da lahira. To kaga wannan yana cikin ruɗi na rayuwar duniya. Abubuwa da dama, musamman son abin duniya da neman abin duniya kusan ta kowace hanya. A cikin mutane in ka kasa su kashi 80 cikin 100, mutane ba abin da suka fi fifitawa irin duniyarsu, ba abin da suke tsoro irin talauci, ba abin da suke tsoro irin yunwa da sauran abubuwa wanda Allah kuma ta nan zai jarraba mu. Amma mutane ba sa kulawa yawanci, shi yasa ba ma iya yin haƙuri mu kyautata wa junanmu, ba ma iya yin haƙuri mu yi abin da ya dace domin gobenmu. Muna kallon wato abin da za mu samu na duniya. Shi yasa a yau in ka duba ta kowane ɓangare al'umma ta shiga wani yanayi. Gashi ana ta samun ilimai, ana ta samun ilimi musamman na addini, to amma za ka ga wannan ilimin kamar an ajiye shi daban, halayyarmu daban. Haƙiƙa shekaru 30 da wani abu da suka wuce baya, za mu ga yadda muke kyautata wa maƙwabtanmu, yadda muke kyautata wa junanmu, yadda muke wa junanmu wato fatan alkhairi. Wallahi abin ba za ka ce zai zo ya taɓarɓare a kusa kusan nan ba. Ko labari ka bayar ka ce akwai wata rana da za a samu kai a cikin wannan yanayin na kowa in ba zai samu wata riba ba ta dukiya ko wani nasa da zai taimaka domin ya ci ribar a duniya, wallahi ba za ka ce za a yi wannan ba. To amma yanzu kowa in yana da dama da zai taimaki ɗan uwansa ba zai wannan ba, in yana da dama sai dai ma ya toshe wannan ɓangare. Abin da muka fi fifitawa shine neman dukiya da kuma son ‘ya'ya. Me ɗanmu zai zama nan gaba? Ba wai muna neman me zai zama nan gaba don ya zama mai addini hidima ba, ko ya zama wato mai neman lahirarsa, mai taimakon mutane. A'a, muna neman me zai zama saboda idan ya girma ya samu abin yi da zai ɗau nauyinmu, mu ji daɗin duniya, shi ma ji daɗin duniya. Wannan shine tunanin da ya fi yawa. Wannan shine tunanin da ya fi yawa. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Suratul Anfal, sura ta 8, aya ta 28, Allah ya ce haƙiƙa dukiya da ‘ya'ya fitina ne, amma a wajen Allah a nan lada mai girma yake. Kenan in za mu biye wa son duniya, son dukiya, son jin daɗi da son ‘ya'ya, lallai muna cikin halaka. Allah ya faɗa a cikin Suratul Munafiqun, sura ta 63, aya ta 9, Allah ya ce haƙiƙa wato ita dukiyarku da ‘ya'yayenku fitina ne. Kenan in mun san wannan, lallai sai mu zage dantse wajen kyautata wa juna, ba sai mutum yana da alaƙa da mu ba.
Ba sai muna hangen za mu samu wata riba ta duniya ba, a'a, sai don neman yardar Allah, don neman yadda al'umma za ta gyaru, a samu ribar duniya da lahira. Ba inda za ka samu zaman lafiya a duniya idan har za ka ce ba inda za ka fi wato riƙewa irin son duniya ɗin, shine kyautata wa ɗanka kawai ko wani da yake da alaƙa da kai, da kuma neman dukiya, musamman dukiya yanzu ya ki halak ya ki haram ake yi. Za a ga mutum idan zai samu abu, ba wuya an ci amana, ba wuya an zalunci juna, ba wuya an yi abubuwa marasa kyau. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa ingantaccen hadisi cewa bu'istu li utammima makarim akhlaq, wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya aiko shi, Allah ya tashe shi domin ya cika kyawawan halaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam koyaushe shi yana cikin wato taimakon al'umma, yana cikin ba da shawarwari masu kyau, yana cikin yin duk abin da ya dace domin ya taimaka wa al'ummarsa, kai har ma mutanen da ba sa da imani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kullum yana neman ya za a yi su samu tsira a lahirarsu, shi yasa yake kiransu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Anbiya'i, sura ta 21, aya ta 107, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga mutane baki ɗaya, ko kuma ga mutane da aljanu da kowa da kowa, kai ba mutane da aljanu ba, ga duniya baki ɗaya. Don haka Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ya kamata mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu zama masu rahama wa ‘yan uwanmu, mu zama masu rahama wa mutanenmu, mu zama masu kyautata wa juna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka Allah ya faɗa cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 159. Allah ya ce fabima rahmatin min Allah linta lahum, ba don rahamar Allah ba, ba za ka zamto mai ƙaunar su ba, mai sauƙi a gare su. Walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik, da ka kasance mai zafin zuciya, mai kaushin hali, da sun bar gurinka, da gaba ɗaya sun barka. To amma Allah subhanahu wataala sai sa Annabi da zai zama abin koyin mu, ya zama mai tausayi, mai taimako, mai son mutane, mai kyawawan halaye. Waɗannan kyawawan halayen su ya kamata mu sa wa kanmu, su ya kamata mu dinga ɗabbaƙa su a rayuwarmu domin rayuwarmu ta duniya da lahira ta yi kyau. Hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce haƙiƙa wani zamani zai zo lokacin da mutane za su zagaye ku, ku muminai, za su zagaye ku kamar yadda ake zagaye kwanon abinci, ana an rufar wa abu, ana neman a ƙarar da shi ko ana cutar da shi da sauransu. Sai wani sahabi ya ce saboda ƙarancin muminai ne a wannan lokaci? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba saboda ƙaranci ba ne, kuna da yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa ba wani abu da zai sa muminai su samu kansu a wannan hali sai wahal. Menene wahal ɗin nan? Shine rauni. Wannan raunin a zamanin yau shine yake damu, shine yake sa muke komawa baya, shine yake sa ake raina mu, ake kashe mu, ake wulaƙanta mu. Shine wannan wahal ɗin, shine san duniya da kuma ƙin mutuwa, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Wannan shine rauni na ƙarshe wanda shi yake damun wannan al'umma. Lallai idan ba mu koma ga Allah ba, mun yi wato wa kanmu faɗa, muna haƙuri da juna wajen biyayya wa Allah, wajen taimakon ɗan uwanmu, wajen halaye masu kyau da ɗabbaka su a rayuwarmu, lallai za mu sha wuya a duniya kuma a lahira ya zama ba a samu wani rabo mai kyau ba. Wal iyadu billah, Allah ya tsare mu. Saboda haka dai wannan shine wato hanya ta tsira, ita ce hanya da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar da Allah yake faɗa cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 110.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mutanen da kuka fi kowa, ku ne al'ummar da ta fi kowa. Sai Allah ya ba mu dalilin da ya sa muka fi kowa, shi ne ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da kyakkyawa kuma kuna hani da mummuna. Lallai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da yin kyakkyawan halaye a junanmu, wannan ita ce za ta sa mu zama mutanen da Allah ke faɗa a cikin suratul Ali Imran, sura ta 3 aya ta 110. Daga ƙarshe cikin suratul Asr, sura ta 103 aya ta 1 zuwa ta 3, Allah ya faɗa mana hanyar da za mu samu tsira duniya da lahira. Haƙurin nan da kyawawan halaye su ne a wannan surar. Imam Shafi'i ya ce idan wannan surar ita kaɗai ce Allah ya saukar wa al'umma ta isa, saboda ta gane komai, inda Allah ya ke rantsuwa da lokaci, ya ce wal asri innal insana lafi khusr. Allah yana rantsuwa da lokaci, mutum yana cikin hasara, kowa yana cikin hasara. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, ba fa imani kaɗai ba, wa amilu salihat, kuma suka yi ayyuka na gari. Shine wannan kyawawan halayen da za mu yi mu samu tsira, mu samu tafarkin tsira. Allah ya ce wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr, kuma muka yi wasici da gaskiya, muka yi wasici da haƙuri. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.